Littafin Hajiyar Ruwa kashi na 39. Nan kuwa Biyas ya ƙara ɗan matse dukiyar Fulanin Hajiya Mami. Hajiya Mami ta ce, "Hai Biyas, ɗan Allah ka bari, wallahi kai ba na ga yanzu fa gaba ɗaya wallahi nacin ka ya fi nawa. Gaskiya ka bari yanzu kan sai zuwa wani lokaci saboda kada asirin mu ya tono." Biyas ya ce, "Shikenan, ba damuwa Hajiya, yanzu bari in wuce ko?" Ta ce, "To shikenan, ba komai." Nan kuwa Biyas ya fito daga ɗakin Hajiya Mami yana da faman lashe baki. Ai kuwa bai aune ba kawai sai karo ya yi da Tima. Tima ta ce, "Malam ya dai?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." Ta ce, "Ina za ka je?" Ya ce, "Ina so in je waje ne hakan nan, ina son jan ɗan huta." Tima ta ce, "Ok, to yanzu mu je da Allah ka kai ni anguwa, ina so in je wani waje." Ya ce, "Dama ta ce ka kai ni anguwa na ce maka, kai kan ba direba ba ne?" Ya ce, "Ni direba ne." Ce, "To za zo mu tafi." Biyas haka ya ce, "To shikenan, mu tafi." Nan kuwa Biyas ya je haraban motoci, wato gareji kenan. Ya je ya ɗauko mota wata ƙirar Marsandi sabuwa ya tada ita. Tima ta shiga, babu inda suka ɗauka sai hanyar kasuwa. Bayan sun je kasuwa sun yi sayayyan ɗan kayan abubuwan da ba za a rasa ba. Sannan suka wuce shagon sai da kayan mata, dogon riga, jallabiya, takalma da dai sauransu. Bayan sun je sun saya, Tima ta ce, "To gashi, ɗauka ka kai mota." Biyas ya ce, "Ni fa ba aiki na ba kenan aikin ɗaukan kaya." Ta ce, "Amma kuma kai direba ne ai, don wannan kayan kuma ka san ai ba ni ba ne zan ɗauka maka." Ya ce, "Amma dai kin san dai ba wai asali ina miki aiki ba ne ko? Aikin da nake yi kawai aikin mahaifiyarki ne da kuma mahaifinki, ba wai har da ke ba. In kuma har da ke ne ya kamata a ce kina bani, kina min magana cikin girmamawa, ba wai da umarni haka ba." Ta ce, "To shikenan, in za ka yi ka yi, in ba za ka yi ba sai ka ce min ba za ka yi ba, sai a canja wani." Biyas ya ce, "Shikenan, na ji." Biyas ya ɗauki kayan, babu inda ya ajiye kaya sai bayan buɗe mota ya zo ya ajiye. Sannan ta ce masa, "Ina so mu je shagon ice cream ma, ina son je sai ice cream." Ya ce, "To shikenan, ba matsala." Nan ma suka je ta sayo ice cream, burger, coka da sauransu. Sannan shi ma ta bashi ta ce, "Maza gashi, je ka ajiye." Biyas ya ce, "To ba matsala." Biyas ya bi ta yadda take buƙata, ya mata hidima a ranar ɗin don sun kai awa 2 da fita, amma ba abu da take illa ba ma Biyas wahala. Shi kuwa Biyas tara mata yake, akwai ran da za ta shigo hannunsa. Nan ko sai ya basiran ta ɓata. Ta ce, "Biyas, ina so da ɗaka kai ni hotel ɗin bayan layi, akwai wanda nake so da iya haɗuwa da ita a wajen ɗin da Allah." Biyas ya ce, "Ok, to shikenan, ba damuwa." Nan kuwa suka je hotel ɗin, ta biya kuɗi aka ba ta kin ɗaki mai namba 808 kenan. Ta tafi ta je ta buɗe ɗakin ɗin da kayan shashayen ta siya gaba ɗaya ta wuce da shi. A sai wata na jiran saurayinta ne zai zo. Shi kuwa Biyas bai san dawan garin ba. Shi kuwa Biyas bai san dawan garin ba. Kallo ya kawai ta buɗe ɗakin ta shiga, ta ce masa ya shigo da kayan ɗin. Bayan ya shigo da kayan ta ce to ya je waje ya jira ta. Nan kuwa Biyas ya zauna a waje yana faman jiran Hajiya in Tima akan ta gama ta fito. Ya ɗauki tsawon wajen awa 1 da wajen rabi yana jiran ta fito, amma shiru, har yanzu babu labarin ta. Shi kuwa gaba ɗaya gaskiya ya ƙagu, ya damu, damuwarsa kawai shine ya koma gida. Ita kuwa Tima ta ajiye shi. Nan ko ya gaza haƙuri, ya je ya buga mata ƙofa. "Hello," kon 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 kon. Tima ta buɗe ƙofa ta ce, "Yaya ne?" Ya ce, "Kin zo kin ajiye ni tun ɗazu tsawon sama da awa 1, ban kalla labari ko a'a da mu ko kuma yaya ba, kin bar ni kawai." Ta ce, "In ka jira jira ne." Ce, "Gaskiya ni na gaji, gaskiya ba zan iya jiran ki ba, gaskiya ni kwanciya zan yi." Ta ce, "Kwanciya? To za a kwanta, ina za a kwanta?" Ya ce, "A'a, ba ga nan gado ba, ba nan dan kwanta ba." Ta ce, "A'a, to ina ɗakin kuma da ka shigo." Ya ce, "A'a, to me a ciki? Me zan gani? Ni kwanciya na zan yi." Bata ankara ba kawai sai gani ta yi Biyas ya shiga cikin ɗakin ɗin ya je ya kwanta abinsa, har ya ɗan rage ma kayan jikinsa ya kwanta. Ita ko ta kulle ɗakin ta dawo ta tsaya a kansa ta ce, Yanzu ka zo ka kwanta, ni ma kuma so nake na kwanta. Ya ce a'a, ba ga fili ba, sai ki kwanta ai, na hana ki kwanciya ne? Ta ce to amma ka san ai ni ba sa'an ka ba ne. Sa'ana? Kamar ya kenan ke ba sa'ana ba? Kin girmen ne? Ko kin fi ni asali? Ko kuma menene? Ta ce amma kuma ka san ai kai direba ne. Ya ce shi kenan, shi direba ba Allah ba ne ya yi sa? Ta ce Allah ne ya yi sa. To amma kuma ai ni ba tsaran ka ba ne. Ya ce to naki ake ji. Nan gobe ya sai kwanta abin shi ɗaya. Dubawa ta gani ba wani sarki sai Allah. Ta zauna a bakin gadon ɗin tana ta faman saƙe-saƙe a ranta. Bata ankara ba sai ji ta yi biyar ya cakumo ƙugunta ya riƙe. Ta ce kai, me haka? Biyar zai bai ce komai ba. Haka ya ƙara jawo ta, ya jawo ta ya kwantar da ita a saman ƙirjinsa. Nan ko gaba ɗaya Tima ji ta yi wani zarar. To Allah, to Allah, me haka? Me haka? To Allah ka sake ni. Ya ce ‘yan mata kenan. Ke kin san ba da za a ce in shigo hotel da ke ɗaki ɗaya kan gado ɗaya kuma ya zamana kuma na zura miki ido. Kar ki manta ba, ki kalla fa irin kayan da ke jikinki. A haka ne yake son zura miki ido in kama kallon ki? Ke ma kin san hakan ɗin ba mai yiwuwa ba ne. Ta ce to in ba mai yiwuwa ba ne, me nufin ka? Ya ce nufina kenan shine mu ɗan ji daɗi saboda gaskiya kin san ni ba itace ba ne, ba dutse ba ne. Gaskiya ya kamata ki ɗan bani dama saboda in ɗan baki farin ciki. Ta ce farin ciki? Kana direban ɗin? Ya ce to shikenan. Na ga dai bakin ki ba zai mutu ba. To amma ya kamata na yi abin da ya kamata. Nan kuwa Biyas ya jawo Tima ya ƙara matse ta akan faffaɗan ƙirjin sannan. Wani daɗi ya ji a ransa yana ziyartarsa saboda Tima mace ce iya mace, ga ƙamshin jiki, ga kuma lausassun fatan jiki, ga kuma dukiyar fulaninta wato na shanunta suna nan caccare. Ƙirjinta yana cike da damdam da kayan albarkatun more rayuwa. Nan kuwa Biyas ya ƙara matse ta, ta ce kai, ka ƙara riƙe ni fa, ka sake ni fa. Ya ce ki haƙuri, don wallahi yanzu gaskiya ni ba na hayyacina saboda in ba na samu abin da nake buƙata ba. Nan ko Biyas ya ci gaba da faman kakkama Tima ta yadda yake shiga wata nan yake fita ba. Haka ya fara ƙoƙarin saɓule mata ɗan ƙaramin wandon da ke jikinta. Haka ko ya nasara ya saɓule sa daga ita sai ɗan fan a jikinta. Ai ko ga wani abubuwa da ya kalla, kai gaskiya yarinyar nan wato haka take dama. Sai wani ɗan ƙaramin riganta na bacci da yake jikinta, shi ma ko ƙoƙarin zare shi yayi, ta zama daga ita sai fan sai kuma rigan mama. Rigan mama ma gani yayi da takura masa, ai ko shi ma ce ya yayi. Ita ko tana ta faman noƙe-noƙe akan ba ta so ya bari, don Allah ka bari, ba na so, ba na son iskanci, an gaya maka ni irin wannan yaran ne. Shi ko Biyas ba ruwansa, abin da ke gabansa kawai shi yake yi. Ya yi ƙoƙari ya raba ta da kayan jikinta gaba ɗaya, daga ita sai fan, ya zura mata namujiya. Ita ko gaba ɗaya ta saka hannunta ta faman kakkarewa. Ya ce haba yan mata, ai yanzu kan aikin gama ya riga ya gama, ai me ne ban gani ba, ai kawai ki ban dama kawai in sa miki wuta. Ta ce Allah ya kiyaye, da kai ɗin, da kai ɗin, da kai ɗin zan yi mu'amala. Nan ko Biyas ya ce to shikenan, na ga alama dai bakin ki bai mutu ba, amma ya kamata na miki abin da bakin nakin nan zai mutu. Nan ko Biyas ya jawo ta ya sa bakinsa a cikin nata ya ci gaba da kissing na bakinta, tana akan ba ta so, shi ko ba ruwansa. Haka ya ci gaba da tsotson wannan ɗan ƙaramin bakin nata da yake dawo mishi bala'i da masifa. Sai da tsotsa iya tsotsa kafin nan ya sake ta. Ta tashi tsaye akan ita damuwanta so take yi ta sa kayanta ta tafi tun da shi haka halinsa yake. Ya ce gaskiya ki haƙuri fa saboda key ɗin ɗakin ma na ɓoye shi. Ta duba inda ta ajiye ta kalla aiki ɗin ma baya nan a gun ɗin. Ta ce ina ka ajiye shi? Ya ce ki bari kawai mu ga abin da za mu yi tukunna kafin nan. Ta ce amma ka san kuma fita ne a gida da kaya ɗaya da yake jikina, bayan wannan kayan ba wani kayan da yake jikina, saboda haka ka bari, ka bari. Biyas ya ce gaskiya zai yi wahala in barki saboda gaskiya ni tamkar zaki ne wanda ya yi shekara 2 ko in ce kwana 2 bai samu.
Zaki ne da ya shekara 2 a jeji yana ai kwana 2 ko kwana 2, eh, kwana 2 ya a jeji yana neman abinci bai samu ba, sai yanzu ya samu kuma a ce ya bari. Saboda gaskiya Tima ki yi haƙuri, don gaskiya in ba na gamsu ba ba zan bar ki ba gaskiya, saboda kawai ki yi haƙuri. Ita ko ta ce to ni wai ni sa'an ka ne? Ya ce ni fa kina cewa ke sa'ana nan fa raina ɓaci yake yi, saboda haka gara ki bar abin da kike faɗan nan. Ai ko ƙara matsowa ya kama ta ya ci gaba da faman romantic ɗinta, yana ta faman tsotson bakinta. Bakin nata nan da ya ƙi mutuwa, da zaran bakin su ya rabu take ta fama mishi bala'i. Shi ko da ya lura da haka ne sai ya ci gaba da faman tsotson bakinta. Ya ƙi yarda bakin su ya rabu saboda da zaran bakin su ya rabu take samun damar yi masa bala'i da masifa. Haka kuwa ya ci gaba da faman tsotson bakinta, yana da faman shafa mata wannan tattausan bayan nata. Ai gaba ɗaya ta dinga jin tana jin wani kala, amma duk da haka dai bakin ta bai mutu ba. Shi kuwa biya za ka ci gaba da faman romantic ɗinta. Yana romantic ɗinta yadda ya kamata, ya sa hannunsa a bayanta ya ci gaba da shafa mata. Gashi dai tana jin daɗi amma kuma bakinta ya ƙi mutuwa akan tana mishi bala'i da masifa. Ka sake ni, na gaya maka ni ba na so abin da kake min nan, ba na so, daman kai ɗan iska ne, kaza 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 kaza. Tana ta mishi bala'i da masifa amma kuma ta gagara sa masa ihu saboda yadda yake mata ita ma tana buƙatar sa. Ya ɗauki hannunsa mai tarin albarka ya sa a cikin gashinta, daman gashinta a tsefe yake, ya sa ya ci gaba da mata jakulkula a kanta. Nan ma tana ta faman ture shi akan ba ta so, ka bar ni, ni ka gane ni fa ba irin wannan matan ba ne ƴan uku goma, ka sake ni ba na so, in zan yi iskanci ma sai da yanayi da direba na. Ita ko shi ko ya ce ai direban ma ya fi daɗi ma, ya fi salo saboda yana da ƙwari, zai miki abin da kike da buƙata. Ta ce to ni dai ba na so saboda haka ƙyale ni. Biyan zai ce gaskiya ki haƙuri Tima, dole sai na yi abin da kike da buƙata kafin na ƙyale ki. Nan ko Biyas ya kai hannunsa kan dukiyan Fulanin Tima ya ji su laushi, habawa don Allah. Ƙara matsawa ya yi, ta kalle ta ce kai amma kai ɗan iska ne gaskiya. Ya ce ke ma 'yar iska ne ai, tun da gashi kin ban dama ina yin abin da nake so da ke. Ta ce ni ba dama na baka ba, kai ne kawai ka fi ƙarfi na, kuma ka san babu yadda za a haɗa ƙarfin mace da namiji, amma ba da haka ba mene ai da duka zan maka a cikin ɗakin nan. Biyas ya ce ha ha, duka duka ne duka kamar wani a shirin fim, ke ma kin san irin ku goma dai baran da ku a hannun ku ba. Ta ce to shikenan, kana ga wasa ko? To shikenan, bari saurayina ya zo. Ai wallahi tallahi da kai, ai wallahi da shi zan haɗa ka, dukan tsiya zai maka. Ya ce a to ya zo mana, ba sai ya san numban ɗakin ba. Ta ce ai na gaya masa. Ya ce ko kin gaya masa ma tun da ɗakin a kulle yake, ba lallai ba ne in ya buga sau ɗaya sau biyu ba buɗe ba ya tsaya, saboda kin san shi ma ya san hannunsa tunda ke ne kika kira shi. Ta ce don Allah ne kan ka bari, wallahi ni ba na so, ka daina. Biya su ci gaba da faman lugugguda mata dukiyan fulaninta, wato na shanunta. Ƙirjinta ya cika iya cika, ga dukiyan fulaninta nan ya wani tasowa ya tsaya car yana ganin mai kallonsa. Ita ko gaba ɗaya ta lura fa Biyas nan a hannu yake, in bai san abin da yake so ba, ba barin ta zai ba. Amma duk da haka ta kasa saranda ta bar sa, ta ta faman ture sa, shi ko ƙara matsa dukiyan fulaninta yake yi. Ita ko gaba ɗaya ta rasa ma ya za ta yi da shi. Nan ko ta kalla Biyas ya ɗauke ta caɓas, babu inda ya dire ta sai kan gado ya je shimfiɗe ta. Aiko hayewa kanta ya yi, ya yi mata rumfa. Ido cikin ido take ganin Biyas, tana ganin to ma wai shin me zai faru ne tunda ya mata rumfa, me nufinsa ne? Ta ce wai ni kan kai kan me nufinka ne? Na kalla ka zo ka min rumfa, kana ganin ido cikin ido, wai me damuwanka ne? Ya ce Hajiya kin san damuwa na Tima, Hajiya Tima kin san damuwa na, kawai ki ban dama na yi abin da ya kamata kafin nan. Ta ce gaskiya ni kuma ba zan baka ba. Nan kuwa Biyas ya ƙara runkufowa ya mannu da Tima, wato ma'ana ya kwanta kenan kanta ya matse ta. Wani ƙara ta sake a Allah sarki, duka duka ni ma a nan zan dakata, a haɗuwa na gaba. Na gode sosai sosai matuƙa gaya.